Assalamu alaikum. Wannan application da kuke gani muke ƙoƙarin kawo muku yana da abubuwa daban-daban wanda ba ɗaya ba, ya wuce yanda kuke tunani. Ɓangarori daban-daban ne da shi wanda za su ba ku damar cin moriya na abubuwa daban-daban a harkoki musamman na online. Duk wani harka da ka sani na online da ake samun kuɗi, a gaskiya wato ni a yanzu abin da na sani shine wannan application ya sha gaban sauran duk wasu application da suke kawo muku wasu bonanza na ɓangaren kai referring ka samu kuɗi ko makamancin irin wannan. Amma a wannan bidiyon na farko, insha Allahu za mu kawo muku bidiyoyi daban-daban na ɓangarori daban-daban kuma da suke cikin wannan application wanda za su taimaka muku wajen samun kuɗaɗe daban-daban a harkoki na online. Wannan abu da za mu kawo muku a yau shine hanyar da za ku samu damar siyan kati a kuɗi mai matuƙar sauƙi, wanda za ku samu kati aƙalla na ₦50, a ₦30 ko ₦20 ma za su iya siyan muku, ko kati na ₦100 a ₦70 za su dinga siyar muku. Wannan application akwai wanda suke dogara da shi ma wajen yin amfani da shi a kullum da dinga kawo musu wato kamar ɗan wani kuɗi wanda ba dai su taka kara sun karya ba, amma dai kuɗin aƙalla za su ɗan rage musu zafi. To wannan bidiyon da za mu zai ba ku damar yanda za ku samu damar siyan kati a kuɗi mai sauƙi. Inda kuke gani yanzu wannan fuskar da muka shigo shine inda direct da kun shiga wani link a ƙasan description na wannan bidiyo zai kawo ku nan gun. Idan ya kawo ku nan gun, abin da za ku yi shine daidai nan gun da aka sa "Fill your phone number", to abin da za ka yi sai ka ɗauko number ka, sai ka zo sai ka sa ta a cikin nan kamar yadda yanzu za mu nuna muku. Za mu sa lambar. Mun ajiye link a ƙasan description na wannan bidiyo wanda da kun taɓa link ɗin zai kai ku direct zuwa wannan guri, sai ku zo sai ku sa lambar ku. Kana sa lambar ka a nan gun, abin da za ka yi shine sai ka danna daidai guri da aka rubuta "Get sign up bonus". Kana dannawa to ka gama kenan. Abin da za ka yi sai ka zo daga daidai nan gun "Claim your benefit now", sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi da application ɗin direct abin da zai kai ka inda kamar ko installing na wannan application ɗin zuwa kan wayarka. So da ka yi installing ɗin application ɗin zuwa kan wayarka, abin da za ka yi a nan gaba shine kana buɗewa fuska kamar wannan da kuke gani zai kawo muku. Da ya kawo muku fuska kamar wannan, sai ku zo ga daidai guri da aka rubuta "Sign up/log in", sai ka taɓa shi. Da kun taɓa shi, a daidai nan gun kuma ga inda aka rubuta "Sign up", to nan za ku taɓa, saboda me? A nan ne za ku cike duk wasu bayanai naku, wanda bayanan ba wasu abubuwa ne masu tsauri ba. Za ku samu damar login na wannan application bayan kun cike bayananku. A nan gun abin da kuke gani wato namba ce wanda muka yi amfani da ita a baya muka shiga wannan application. To amma tun daga nambar yanzu da muka yi amfani da ita wajen shigowa nan gun, ita yanzu za mu sa wannan sabuwar lambar. Already mun yi amfani da application ɗin. Ga shi nan za ku cike kuma kamar yadda kuka ga muke cikewa. Wannan lambar da ka sa a farko wanda direct ka shigo ka sa ta a tun farko ɗin nan, so shine ita za ka zo ka sa a daidai wannan gun da muke sawa yanzu. Bayan ka sa number ka, ga guri nan da aka sa "Send SMS", sai ka danna. Abin da za su yi ma shi ne za su turo OTP ne direct zai zo cikin wannan number ɗin da ka sa. OTP shi ne zai ba da damar, lambobi ne guda huɗu, ga su nan sun turo mana shi daga sama, sai ka sa shi a nan. Mun kwafe su, ga su nan mun sa. Sai ka sa farkon sunanka a nan gun, misali ni zan sa Abba. A daidai legal surname za ka iya sa suna ɗaya Za kuma ka iya sa sunan. Ga guri da aka sa gender, sai ka cike male ne ko female. Duk kamar yadda muka ciccike ɗin nan, so haka kuma za ku zo za ku cike. A daidai nan gun kuma invitation code, wannan option ba sai ka sa shi ba. Kawai direct da ka sa number, ka sa OTP ɗin da suka turo ma, sannan da sunanka, ka cike gender, kawai sai ka danna sign up. A daidai nan gun da suka ce 4 digit pin for your PalmPay account. Nambobi ne guda huɗu, ko in ce pin guda huɗu da za ka zaɓa wanda ba za ka manta su ba. So kawai sai ka sa su a gun. Kuma wannan lambobi guda huɗun su ne za su baka damar idan ka je transaction ma a cikin shi wannan application, su za ka kuma dai maimaitawa, su za ka dinga amfani da su wajen duk wani transaction ɗinka na cikin application. Bayan ka sa su, sai ka danna next, sai ka kuma maimaita wannan lambobin. So abin da suka rubuto mana daga ƙasan nan shine mai cewa wannan wayar mun yi amfani da ita sau biyu, mun buɗe app wannan, mun buɗe wannan, mun yi sign up na wani number daban, amma a cikin the same waya ɗin muka yi amfani da ita. So don haka ku idan kun shiga, kawai da kun zo kun sa wannan sunan naku da password da komai, so kawai da kun danna next, abin da zai yi shine zai kai ku zuwa login. So za mu yi login da number ɗin da muka yi amfani da ita daban, ba wannan number da muka sa ba. Amma ku number da kuka sa direct, tunda wayar ku ba ku taɓa amfani da ita wajen buɗe wannan application ɗin ba, so direct shi zai kai ku. Yanzu za mu je za mu sa wani number ɗin. Za mu dawo zuwa sign in, ko in ce login. So mun zo gun login, ga number da za mu yi amfani da ita yanzu mu shiga cikin application ɗin namu don mu nuna muku abin da muke so mu nuna muku yanzu. Bayan kun yi wannan rijista da shi wannan application ɗin, kamar yadda muka gaya muku a baya, direct fuska ɗin da zai kawo ku kenan kamar yadda kuke gani yanzu. So da ya kawo ku daidai nan gun, idan kuka duba ga daidai guri nan da aka rubuta 0.0, wannan shine kamar kuɗin da yake cikin shi wannan account ɗin namu. So idan kana so za ka zuba kuɗi a cikin wannan application ɗin, me za ka yi? Sai direct ka je gun da za ka yi depositing na kuɗinka, ka zo inda za ka gan su a daidai nan gun, su ne za mu yi amfani da su kuɗin mu siya shi wannan kati ɗin da muke so mu nuna muku. Ta yanda kuma za ka sa kuɗin shi ne, za ka zo direct, mu nan mun sa hoto a daidai nan gun da kuke gani, ga hoton mu. So amma ku ne ba za ku ga hoto a gun ba tunda ba ku gama cike komai da komai ba. Amma za ku iya amfani da shi, komai da ake yi kusan za ku yi. Sai ku zo ku taɓa daidai gun. Ga daidai guri nan da aka rubuta mobile PalmPay account number. Wannan number da kuke gani a nan ita ce a matsayin account number ɗin. So don haka idan za ku turo kuɗi zuwa wannan application ɗin, kawai direct wannan number za ku ɗauka, za ku je za ku sa sunan shi wannan kamar a matsayin banki ɗin ko application ɗin PalmPay, sannan ku sa shi wannan number ɗin. Amma a number ɗinku da za ku sa, kar ku sa wannan zero na farko, za ku ga ba zero na farko. Dan ita ce wannan number naku da kuka yi rijista, ita ce a matsayin account number ɗin. So da kun sa ta, za ta fito muku da sunan ku kamar yadda mu sunan mu yake a nan. So za mu je za mu sa kuɗin mu yanzu a cikin application ɗin. Muna da naira 47 a ciki kamar yadda kuke gani, ga shi nan. To za mu turo kuɗi saboda mu nuna muku yadda za ku yi ku siya kati. Ok, a nan da kuke gani yanzu mun shigo cikin application ɗinmu na banki wanda za mu tura kuɗi zuwa shi wancan PalmPay account namu don mu nuna muku yadda za ku yi. Yanzu kun ga a nan gun muna so za mu tura naira 800 daga cikin wannan account ɗin namu na banki zuwa PalmPay account ɗinmu. So abin da za ka yi, ga guri nan yanzu na biyu da aka sa select bank. Da ka je PalmPay account legit ne sosai. Za ka da ka rubuta zai nuna ma PalmPay. Ga shi nan kun ga kamar yadda kuke gani ya nuna mana PalmPay. So kawai sai mu taɓa shi. To da mun taɓa shi, ga shi inda suka bamu zaɓin account number. Kamar yadda na gaya muku, to number ka wadda ka yi amfani da ita ka yi rijista na wancan application ɗin, kawai ita za ka zo ka sa a matsayin account number ɗinka, amma ka Cire ziron farko kamar yadda za mu sa kuɗi. Ok, mun sa, sai a daidai gun da aka sa narration za mu sa cewa kawai business ne. Yanzu da mun yi next, kamar yadda muka gaya muku, za ku ga kawai ta watso mana sunan mu. So direct is depend da shi wani banki kake amfani da shi. Direct akwai wanda kana sawa zai fito ma da suna, akwai wanda kuma sai ka yi gaba. Kamar yadda mu gashi muna sa next ya fito mana gashi nan da sunan mu na shi wannan account namu wancan kenan, gashi kuna gani. So shi ne yanzu za mu tura kuɗin zuwa can PalmPay account namu. Ok, to mun tura yanzu kuɗin. Yanzu sai mu je can, za mu ga kuɗin mu direct ya zo. Yanzu kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan kuɗin mu har ya zo. Gashi da muna da naira 47, gashi yanzu ya koma 847. So yanzu abin da za mu yi shi ne, direct kana zuwa daidai gun nan da aka rubuta big offers, kawai sai ka shiga. Kana shiga, to target ɗinmu dama shi ne airtime ne. Gashi nan inda aka rubuta airtime, sai kawai ka taɓa shi. Muna taɓawa gashi nan kamar yadda kuke gani mun shigo. A daidai wannan gun na farko, gashi nan sun nuna mana cewa ne airtime kati na naira 50 za su siyan mana shi a naira 20. Sannan a wannan na biyun kuma suna nuna mana cewa kati na naira 100 za su siyan mana shi a naira 70. A wannan na uku kuma gashi nan kati na naira 50 za su siyan mana a naira 35. A nan kuma kati na naira 100 za su siyan mana a naira 90. To wannan me yake nufi? Abin da yake nufi a nan shine wato in kuka je yanzu za mu siya kati a nan gurin. So iya adadin abin da za su ba mu dama a iya wannan ranar da muke muku wannan abun, sau uku za mu siya kati a daidai nan gun. Amma in aka yi sa'a wani gun yana kaiwa sau uku. A nan gun ma sau uku za ka siya, iya limit ɗinka kenan. A nan ma haka, a nan ma haka. Kusan duk inda kuka gani a nan dai. Gashi wannan ma na naira 80 za su siyan mana a naira 80 na naira 100. So duk waɗannan da kuke gani, duk inda ka shiga za ka siya kati, a iya sau uku za su baka dama. Yanzu bari mu gwada wannan na farkon. Za mu siya katin naira 50 a naira 20. Gashi nan mun shiga. So sai a nan gun lambar ka ce ta wannan account ɗin naka za su fara nuna ma. To amma mu ba ita za mu tura wa wannan kuɗi ba. Wata lambar daban za mu tura wa. To don haka ga guri nan a nan gun kawai sai ka taɓa shi. Mun taɓa. So wannan lambar mun yi adding ɗinta ne a matsayin lambar da za mu dinga tura kuɗi, amma ku in ba ku adding ɗinta ba, a daidai nan gun za ku sa, za ku taɓa shi add more beneficiaries. So kawai sai ku sa ita lambar da kuke so ku sa ku tura wa wannan kati. So don haka mu wannan lambar muke so mu tura wa. Ga ta nan. Bari mu je kowanne a nan za ka iya taɓa group ɗin da kake so ka taɓa ka shiga domin ka siya shi wannan katin. Group na farko kun ga saura mutum ɗaya, group na biyu saura mutum ɗaya, group na uku ma saura mutum ɗaya, duk kusan nan saura mutum ɗaya, wannan kuma saura mutum biyu. So duk group ɗin da kake so za ka shiga. To saboda cunkoso bari mu shiga group na wanda ya rage saura mutum biyu, gashi a nan. So gashi sun nuna mana kuma group ɗin, this group is full. Bari mu je mu sake wani group ɗin. Nan za mu zaɓi number nan ne da muke so mu turawa. Idan wata number ce daban ba ainihin number account ɗin da muka yi. Gashi nan za mu taɓa. So wannan group ɗin ma is full. Haka za ka yi ta taɓawa har ka zo daidai group ɗin da ya zamana cewa babu mutane da yawa a cikinsa ko group ɗin bai cika ba, za ka siya katin a ciki.
Ok, to wannan group ɗin kun ga ba full ba ne. So don haka gashi nan sun nuna mana ga balance ɗinmu, so ga kuma abin da za su caje mu wajen siyan wannan katin. Kawai sai ka danna pin. Kana danna abin da zai kawo ka daidai nan gun. Shi a daidai nan gun shine mai wannan pin ɗin naka guda huɗu da ka sa, so su za ka zo kuma maimaitawa. Shi ka gaya muku cewa duk wani transaction da za ku yi, shi wannan pin ɗin shi za ku dinga sawa. So don haka kun ga yanzu mun siya a nan sau ɗaya kenan. To za mu koma, za mu kuma siya. Za mu kuma taɓa gashi nan offer ɗin da aka sai mu taɓa. Mun siya sau biyu kenan kun ga yanzu ko? So a na ukun nan za mu kuma. Idan group na farko ya yi full kamar yadda muka gaya muku, sai ku je group na biyu. Idan na biyu ya yi full, sai ku je na uku. So haka ne. Za kuma ku iya creating ɗin group ɗinku, amma dai wannan saboda kar bidiyo ya tsawo, ba sai mun nuna muku yadda za ku creating ɗin. Wannan kun ga siya na uku kenan za mu yi yanzu ko? Shi kuma yana zuwa cikin shi wannan account, shi wannan number da muka tura, duk yana zuwa. Wannan siya na huɗu ne za mu gwada, in muka yi sa'a zai ɗauke. So kun ga ya nuna mana yanzu cewa frequency limit reach. So don haka duka wayannan za ku iya bin su ɗaya bayan ɗaya har ku cinye iya adadin damar da suka ba ku na siyan kati sau uku a kowanne gida da muka nuna muku. A tsakanin wayannan gidajen guda wajen huɗu zuwa biyar da muka nuna muku. So wannan kuma yana iya ba wa wasu suma damar idan sun siya wannan katin direct, za su siye shi ne da kuɗi ƙalilan a tura musu shi da yawa a cikin number ɗinsu. Kamar yadda misali mu a nan, bari mu nuna muku. Abin da muka yi amfani da ita shine ₦850, kuma muka je gidaje daban-daban na inda suka siyan mana a 80 da 90 da 35 da 50 da 20, duk muka yi wannan dabarar, muka dinga haɗa wannan katukan, muka dinga haɗa su. So bari ku ga abin da 800 ɗinmu yanzu ta kawo mana a cikin wannan account, ko in ce shi wannan layi namu. So kun ga abin da ya nuna mana, ga shi yanzu da wannan 800 ɗinmu da muka yi ta amfani da ita muka sissiya katuka daban-daban, ga shi na 1,500 yanzu muka haɗa. So don haka mu akwai inda muke da shi, akwai inda muka samu za mu je mu siyar da wannan katin ɗin direct, kuma insha Allahu shi ma za mu yi muku bidiyo mu nuna muku inda za ku je ku yi rijista da su suma don ku dinga zuwa kuna siyar da katin ku a cikin kuɗi mai sauƙi. So kun ga wannan ma ita ma za ta iya ba ku damar samun wani kuɗin shiga na daban. Mun gode.